A Nijar, sojoji ne ke wakiltar maye-mayen kamfanoni na gwamnati. Sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar ranar 20 ga watan 7 su ne yanzu ke wakiltar maye-mayen kujeru da kuma kamfanoni na gwamnati. Tchiani ne ya fara naɗa su akan kujeru daban-daban na aikin gwamnati. Bayan faruwar wannan al'amari, ra'ayin mutane ya kasu ne zuwa gida biyu. Akwai waɗanda ke ganin cewa wannan abu daidai ne, ya kamata a ce kowace kujera ta gwamnati, kowane kamfani na gwamnati ya kasance waɗannan jami'an tsaro ne ke wakiltar shi. Wasu kuma na ganin cewa wannan bai ma dace ba. Kamar yadda labari ke yawo shine sama da jami'ai 80 ne Tchiani ya naɗa akan kujeru daban-daban na aikin gwamnati. Yau a cikin wannan bidiyo za mu ga waɗannan mabambantan ra'ayi guda biyu ne. Za mu fara da ra'ayin waɗanda ke ganin cewa bai kamata ba a ce waɗannan sojoji su ne ke wakiltar maye-mayen kujeru na gwamnati. Sai a kashi na biyu kuma sai mu ga waɗanda ke ganin cewa hakan ya dace. In dai kun gane yadda abin yake, a kashi na farko za mu tafi tare da waɗanda ke ganin cewa bai kamata ba. A kashi na biyu sai mu rabu da su mu komo tare da waɗanda ke ganin cewa hakan ya kamata. Mu fara da kashi na farko. Kafin mu fara, ku danna like sannan ku danna subscribe akan wannan channel ɗita da kuma danna ƙararrawa. Waɗanda ke ganin cewa hakan bai kamata ba sun fake ne akan maganar Tchiani wadda ya yi a da, domin ya ce ne sun zo ne domin su saita al'amura na ƙasa, sun zo ne domin su gyara ƙasa, sun zo ne domin su yi lokacin da ba zai wuce shekara 3 ba. Bayan ya yi wannan bayani, sai mutane suka fara ganin cewa yanzu gashi shine ke ta naɗa mutane, shine ke ta naɗa sojoji akan mabambantan kujeru na gwamnati daban-daban. Wannan sai ya ba su tabbacin cewa sun zo ne da niyyar su dawwama ba wai da niyyar su tafi ba, sun zo ne da niyyar su yi kuɗi ba wai da niyyar su taimaki mutanen ƙasa ba. Domin suka ce idan da gaske ne sun zo domin su yi wani ɗan lokaci don su tafi, me yasa mabambantan kujeru na gwamnati a ce su ne ke jagorantar su? Sai ka ga cewa yanzu cikin su ne ake samun ministan cikin gida, ministan harkokin waje, duk wasu ministoci daga cikin waɗannan jami'ai ne da yawansu suke fitowa. Mu sani cewa fa idan aka ɗanɗana wa mutum mulki da wuya ya iya barinsa, tun da dama sun ce ne za su yi lokacin da ba zai wuce shekara 3 ba. Yanzu idan waɗannan shekaru 3 suka kai, mu ɗauka cewa shekaru 3 ne za su yi, bayan sun kai sai a ba mutanen ƙasa damar zaɓen shugaban ƙasar su. Yanzu ta ya za ku ji idan aka ce waɗannan jami'an tsaro yanzu za su sauka ne su bar mulkin da aka ɗanɗana musu tsawon shekaru 3 don wasu su zo su hau? Idan mutum ya ɗanɗani mulki da wuya ya iya barinsa. Ina yi muku wannan magana ne tare da sanin abin da nake faɗa. Mulki idan aka ɗanɗana maka shi alhali baka taɓa hawa ba, tamkar kai ne baka yi aure ba, sai yanzu gashi an zo an yi ma aure. Da aka yi ma aure bayan sati guda misali, sai aka zo aka ce shikenan wani yanzu ba ke ba aure, aka raba ka da matarka kuma aka hana ma yin aure kuma. Ta ya za ka shi? Na san da cewa ba za ka tsaya ba haka nan, tunda an ɗanɗana maka aure, an ɗanɗana maka abin da a ciki, ka san irin abubuwan da kake samu a ciki, sai yanzu a zo a ce ba ke ba aure kuma. Tabbas ne za ka ɗauki wani mataki can ganga, amma ba za ka yi shiru ba ka ƙyale abin ya wuce haka nan. To shi ma mulki haka ne, duk yadda aka ɗanɗana maka mulki ko da na kwana guda ne ba za ka zo ka bar shi ba. Wannan ɗabi'a ce. Kenan mutane na ganin cewa da wuya waɗannan sojoji su iya barin kujerunsu na mulki, ministoci da dai sauransu dai, da wuya su iya sauka su koma ga aikinsu na soja na da. Ku duba fa, a da soja ne, sai suka zo suka fara aikin gwamnati, sai daga baya a ce kuma su sauka daga waɗannan kujeru na gwamnati domin su koma ga aikin su na da wanda yake aiki ne na soja. Da wuya wannan abu ya iya faruwa. Wannan shine ra'ayin mutane na farko waɗanda ke ganin cewa bai kamata ba a ce waɗannan sojoji ne ke jagorantar maye-mayen kujeru na gwamnati, kuma suna ƙarawa da cewa ba su da sani akan aikin gwamnati da dai sauransu dai, ma'ana ba su san yadda abubuwan ke tafiya ba. Yanzu bayan mun gama da mutanen da ke ganin cewa bai kamata ba waɗannan sojoji su wakilci kujeru na gwamnati, sai mu dawo tare da mutane waɗanda ke ganin cewa ya kamata a ce waɗannan sojoji da suka yi juyin mulki su ne akan kujeru daban-daban na aikin gwamnati. Sun fake ne da cewa idan ana so a yi saurin shawo kan matsalar, to ya kamata kowane abu, kowane matsayi na gwamnati, kowace kujera ta gwamnati, duk wani inda aikin gwamnati yake, to waɗannan jami'an tsaro ne ya kamata a ce suna can, ba wai wasu mutane ba. Domin sun ce idan ya kasance wasu kujeru sojoji ne a kansu, wasu kuma kujeru mutanen Bazoum ne misali a kansu, suna ganin cewa ba za a yi saurin shawo kan matsalar ba. Kamar kai ne kai da tawagarka Kuna da wani buri domin ku iya canza rayuwar wata al'umma. Da kuka zo ita kuwa wata al'umma dama tana da wasu mutane waɗanda su ne ke gurɓata rayuwarsu. Sai da kuka fara aikin ku kai da tawagarka, shin ya kamata a ce yanzu ya kasance mutanen tawagarka ne ke wakiltar wasu ayyuka, sannan wasu ayyuka kuma waɗannan mutanen da suka kasance su ne ke gurɓata rayuwar al'umma a ce su ne ke wakiltar su? Kenan kaga a nan ba zai taɓa yiwuwa ba. Ya kamata duk wasu ayyuka na wannan gari ya kasance mutanen tawagarka ne ke wakiltar su. Wannan shine ra'ayin mutane na biyu waɗanda ke ganin cewa ya kamata a ce waɗannan sojoji su ne ke wakiltar kujeru na gwamnati daban-daban a ko'ina. Duk abin da ke faruwa, mutane suna da mabambantan ra'ayuka ne. Yanzu kai a ɓangaren ka, bayan ka saurari wannan labari, shin kana ganin cewa ya kamata sojoji ne kamata a ce suna wakiltar kujerun gwamnati daban-daban ko kuma bai kamata ba? Ka gayi ra'ayinka, sannan ka gayi dalilin da ya sa ka faɗi haka.
Tun dai bayan juyin mulkin na ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata, shugaban hukumar mulkin sojan kana shugaban kasa Janar Abdurrahman Tchiani ke ta naɗe-naɗen sojoji akan mukamai daban-daban da suka hada da na shugabancin ma'aikatu da kamfanoni da masana'antun gwamnati, waɗanda al'ada fararen hula ne ke tafiyar da ayyukansu. Wannan ce ta sanya waɗansu 'yan ƙasar suka fara nuna damuwa kan yadda manyan sojoji ke neman tarewa a ofisoshi a cikin birane a daidai lokacin da aka fi buƙatar su a fagen dagar yaƙi da ta'addanci da ƙasar ke fama da shi. Malam Kane Kadaure Habibu, ɗan takara a zaɓen shugaban ƙasar da ya gabata da ke a sahun gaban kawo goyon baya ga sojojin da suka yi juyin mulkin, na amma daga cikin masu wannan ƙorafi.
Ganin cewa muna cikin yanayin tashin hankali da yaƙi, su soja suna da umfaninsu fagen yaƙi, don ko da ma ba a yawan gayin duk kashe-kashe da ake yi, akwai rashin tsaro mai inganci a cikin ƙasar mu ta Nijar. Talakawa na wahala. Kuma yau Nijar duk wani ba kama sojin mukami a cikin wasu manya-manyan kamfanoni na Nijar, duk irin arzikin da za su hiddawa, duk irin yanda za su sa Nijar ta samu ci gaba cikin tsarin tattalin arziki, ni na yi imani da ba shi ne zai sa mutanen Nijar su yi yabon zawwa wannan sojawa ga iko ba.
Shi ko Malam Sahanin Muhammadu, wani na kusa da hambararren shugaban ƙasa, cewa ya yi wannan hali da sojojin ke nunawa wata alama ce da ke nuni da cewa dama hujjar da suka bayar ta yin juyin mulki domin tabbatar da tsaro ba gaskiya ba ce.
Wannan mutanen yau abin da ake nan ga gani, makamai da suke nan ga rarraba makanuwansu na kamfanuka na ƙasa, shi ke tabbatar mun cewa da wannan mutane ba su zo ba dan gyaran ƙasa ko wani dan matsalar tsaro, sun zo ne don su yaso son duke ƙasa, kuma su ya kamata su tsare ƙasa. To na ji son suke wuraren hula su je su yi musu tsaron ƙasa ko kuma ya ne abin yake? To ka gani, wannan shi ke ƙara tabbatar da cewa da wannan mutanen ba su zo don su gyara ƙasa ba, kuma 'yan ƙasa su yi hattara.
To sai dai waɗansu 'yan ƙasar Nijar na ganin dacewar miƙa ragamar kamfanonin gwamnati ga sojoji, matakin da suka ce ba zai iya hana shugabannin sojojin kula da harkar yaƙi ba. Ga dai ɗaya bayan ɗaya ta bakin Malam Habila Rabi'u, wani matashin ɗan siyasa, da kuma Malam Bana Ibrahim ɗan fafutuka, dukkan su mazauna birnin Yamai.
To ni dai a gani na ajanda yadda ya kamata a ce tsarin yaƙi ya kasance idan ma hagen yaƙin ake. Dama shi a cikin ofis ake tahiyar da shi. Kenan ba manyan jami'ai na sojoji, aikin da duk za a ba su na gwamnati wanda ya shahi wani fanni daban ba zai hana su kuma su yi tarukan da za su kaddamar da jadawalin yadda yaƙi zai ci gaba da kasancewa a hilin daga ba.
A Hausa ake cewa abin da kake iya yi da kanka baka ba wani. Yau sojoji da ke a Niger da yawa a cikinsu sun yi karatu a cikin university kaman hararen hula, sun samu ilimi fanni-fanni suna da shi. Kenan sojoji ma 'yan Niger ne, an naɗa su, abin da muke zato shine su yi aiki da adalci na tabbatar da Niger ta samu incin kanta.
Ya zaka dai waɗansu alƙalin waɗanda ba na gwamnati ba na cewa akwai manyan sojoji sama da 80 da aka naɗa a irin waɗannan mukamai daban-daban na shugabancin kamfanoni, masana'antu da kuma ma'aikatan gwamnatin ƙasar ta Nijar daga lokacin juyin mulkin kawo yanzu.